Mun yi magana akan sanin juna tsakanin ma'aurata, wanda shine wannan shine bayani na uku da za mu ci gaba. Kamar yadda nake faɗa, wata tana buƙatan ka taɓa ta wuyanta, mace da namiji, wani yana buƙatar raɗa, duk na faɗe su a bidiyo na baya. Mataki na gaba shine ka san lokaci da zaka je ma matarka. Lokaci da zaka je ma matarka yana da matuƙar mahimmanci a saduwan aure. Gaskiya, saboda yawanci yanda rayuwar nan ta canza yanzu, mata da maza kowa yana fita yana zuwa aiki ne yanzu. Da rana an yi kujiba-kujiba, an gaji, an koma gida, wani yana zuwa ba zai yi tunanin ya huta ko menene ba, a'a, kawai sai ya faɗa ma matan shi, maybe ita dawowanta kenan daga wurin aiki, ita ma zaka ga dai duk abun ba wani armashi, a gajiye, ga gajiyan aiki, ga hidima, zufa da menene. Gaskiya wannan ba lokaci ba ne da ya dace. Ni zan so in ba ma ma'aurata masu irin wannan lifestyle ɗin shawara. Idan suka dawo aiki, yawanci duk ma'aikaci yakan dawo gida da yamma, mata za su shiga kicin su yi girki, ko la'alla tare da mijin za su shiga su yi aiki, su yi girki, su gyara gida, su yi menene da menene, a ci abincin dare, bayan sallan isha a ɗan yi hira. Wannan hiran yana creating wani mindset, to ban san yadda zan kira shi ba gaskiya, amma yana creating wani yanayi na jin shaƙuwa da juna. Ba wai yana ba wannan hiran yana ba da wani yanayi na musamman na wani shaƙuwa, ba wai a yi saduwan a lokacin shine daɗin abun ba, a'a. A yi bacci tukunna, a yi refreshing memory, ƙwaƙwalwa ta huta, zuciya ta huta, shi kanshi gangan jikin ya huta. Tsakiyan dare ko can gab da sallan asuba, jiki ya huta sosai, wuraren ƙarfe 3 zuwa 4, duk abin da za ka yi dai ka gama shi har ka samu ka yi wanka kafin lokacin sallan asuba. Ni wannan lokacin ya fi kowane lokaci dacewa. Sai kuma lokaci na biyu, bayan sallan asuba. Kun yi, ya dawo aiki, kin dawo aiki, kun yi girkin ku, kun gyara gida, kun yi abin da za ku yi, bayan sallan isha'i kun zauna kun yi ɗan yi kallo, kun yi hira na wani lokaci, kun rungume juna, kun yi bacci, lafiyayyen bacci, jiki ya huta, komai ya huta. To malamanmu sun gaya mana cewa duk lafiyayyen namiji gab da asuba sha'awan shi na iya tashi. Ba ma yana iya tashi ba, zai tashi a lokacin. To kaga idan wannan yanayi, wannan lokacin, wannan yanayi ya haɗu da wannan lokacin da jiki ya huta, ba wani gajiya, ba wani, kai kanka ka hararo irin natsuwan da zaka samu a lokacin, ko in ce ke kanki ki hararo irin natsuwan da zaki samu a lokacin. Idan har za a iya yin haƙuri, in har za a iya yin haƙuri zuwa wannan lokacin, zuwa wannan lokacin ya fi, za a fi samun abin da ake so, kuma za a ji daɗi, a tashi da farin ciki. Haka bayan sallan asubahi.
Idan har kana ganin ba za ku makara ba, za ku iya maimaitawa a lokacin bayan sallar asuba, kafin gari ya waye a tashi a fara hidiman tafiya aiki. Za ku iya gamsar da juna a lokacin. Lokaci ne mai kyau da kuma yanayi mai kyau. Sannan a duk lokacin da za ka ji ma mace, yana da kyau abu na gaba ka kula da yanayi. Yana da matuƙar mahimmanci. Shi yasa kullum muke ba mu maza da mata shawara su kasance cikin tunanin me za su yi su faranta ma juna rai. Kun ga duk wannan abin da ake yi fa, idan babu farin ciki, ka karance ta, ta karance ka, amma babu wannan farin cikin, ba abin da za ku ji. Ba za a samu wannan kalma na saduwan aure ba, sai dai kwanciyan aure. Ina ƙara faɗa. A baya, a bidiyo na na baya, na faɗi bambancin kwanciyan aure da saduwan aure. Ka duba yanayi, ka san wani irin yanayi ne matanka take ciki, wani irin yanayi kai kanka kake ciki. Ku dinga lura, mata da miji ya kamata a dinga lura da yanayi. Yanayi na farin ciki shine aka fi samun gamsuwa. Kana farin ciki da ni, ina farin ciki da kai. Kina farin ciki da shi, yana farin ciki da ke. Shine aka fi samun abin da ake so. Idan ba a kula da irin waɗannan abubuwan fa, duk abin da ake yi, ina gaya muku, ana yin kwanciyan aure ne kawai, ba saduwan aure ba. Maganan gaskiya kenan. Ku yi tunanin menene za ku yi ma juna ya sa ku farin ciki. Sannan abu na gaba, uwa uba, soyayya. Soyayya. Kun ga duk surutan nan na videos ɗina na baya da na yi, idan babu wannan kalman a ciki, soyayya, ba a kuma san yadda za a yi maintaining ɗinta ba. Wallahi duk a banza ne, ko da an karanci duk abubuwan da na ce a karanta ɗin, an kuma yi abubuwan da ya kamata, idan babu wannan soyayyan ba za ka taɓa jin komai ba. Idan kuka bibiyi videos ɗinmu na baya, za ku samu bayanai akan yanda za ka yi maintaining soyayya da abin da za ka yi ma matanka ka faranta mata rai, da ke ma abin da za ki ma mijinki ki faranta mishi rai, duk yana ciki. Sannan jan hankali da zan yi yanzu akan maza, yawanci case ɗin aka zo maganar saduwan nan, gaskiya mun fi samun matsala da maza. Saboda me? Maza ku ke fita, kuke ganin abubuwa, mata na cikin gida. So buɗe idonku ya fi nasu. Duk da yanzu na san akwai wayar hannu, mata a cikin gida ma sukan yi kallace-kallacen su da su ƙara ma kansu ilimi da sauransu. Amma maza, ku da kuke fita kuke ganin mata kala-kala, kuke ganin kwarkwasa kala-kala, an fi samun matsala da ku. Kun san menene matsalan ku? Ka fita waje, ka je office, wannan ta zo ta yi maka kwarkwasa, ta canza murya, ta yi menene menene, ka kalli adon da ta yi daga sama har ƙasa, amma ba za ka iya providing matanka da wannan abubuwan da ka gani ba. Ko da ta zo tana maka yanga, baka bata sabulun wanka ba, baka bata sabulun wanki ba, man za ta shafa ta ɗan yi ƙanshi da ɗan turare babu. Gashi dai zaka ganta fes, amma ka san jiki yana da wani irin wari. Yes, saboda jiki da kuke gani ɗanyen nama ne fa, kamar ɗanyen nama ne. Dole yana da wani irin wari da ba za ka so ka dinga jin shi ba, sai ana maintaining. Sabulun wanka mai ƙamshi, man shafawa mai ƙamshi da ɗan turare, sabulun wanki mai ƙamshi, ba wai sabulun wankin da zaka bata ₦100, je ki sai sabulun wanki, ta yi wanki ta zo ta sa kaya tana ƙarni. Haba da Allah.
Ya kamata maza ku ji tsoron Allah. Idan kuma ba ku kiyaye ba, kun ga wannan lesbianism ɗin da ake ta yi a gari, most maza ku kuke jefa matanku akan lesbianism. Gashi dai mun yi videos, mun faɗi kaɗan daga ciki, wanda idan ka yi amfani da abubuwan da na faɗa a videos ɗina na baya, ka ɓata lokacinka ka gaggano waɗannan abubuwan game da matarka, ka san me za ka yi mata, ina ne take so ta gani a jikinka, ina ne take so ka taɓa mata. Kaga wannan taɓe-taɓen da kake gani, wannan taɓe-taɓen da kake gani shine babban tashin hankali. Mata da yawa akwai inda suke, kowace mace tana da inda take so a taɓa mata. In kana da mata huɗu, ƙila wata za ta ce ita ba mamaki irin rungume ta kawai in kai ya wadace ta. Wasu fa sai ka yi fa wasu abubuwa wanda ni gaskiya ba zan iya faɗa a nan ba, ba zan iya ba.